Ƙarya nake ba. Wallahi ko me ɗan Kwankwasiya ya min, na tabbatar ɗan Kwankwasiya ne, ko ina da damar da zan yi mai abu in ya cuce ni ne, in kaza, ina da right kuma ina da damar da zan mar, amma sai in ji babu komai a raina. Wallahi sai in ji raina ya wuce saboda daraja yana Kwankwasiya. To bai kamata a ce ana cikin gida ɗaya ba, wai don wani ya yi wa kaza ba za a kasa sulhunta ba, ba za a iya sulhunta abin a cikin gida ba, har sai ta kai ta kawo an ja case, an yi menene, an yi menene. Kowa yana nuna hasadarsa a fili kiri-kiri. Kai ka nuna hasadarka, na fi kusanci da Abba Gida Gida da su Kwankwaso, wannan ma ya ce kaza, wannan ma ya ce kaza. To irin wannan cece kucen ya kawo kai shi Oscar aka ce wai a waya ya ce sai ya yi ajalin shi Safwan din, sai ya yi ajalin Safwan, sai ya yi meye ne, sai ya yi kaza, sai ya yi kaza, wanda kuma duk wani wanda yake Kwankwasiya, wallahi ƙarya kake kace baka san halin Sunusi Oscar ba. Duk wanda yake kai ba ma dan Kwankwasiya ba, in kana hudda da shi ka san halin shi. Mutum ne mai zafi, mai ɗaukar zafi lokaci guda, kuma mutum ne mai sauka lokaci guda. Ni nan still zancen da nake muku a yanzu haka, kawai ni in ce ba ma ga maciji da shi sakamakon wasu abubuwa. Ina da zuciyar da ba zan ɗauki wannan abun ba. Da can idan mutum ya tsaya ya yi tunani, ba fa a gwamnatin ake ciyar da shi ba, sana'arsa yake yi, yake neman halak ɗinsa, ya tsira da halak ɗinsa. Me yasa kowa ba zai tafi harkar gaban shi ba, ya je ya kama sana'arsa? Idan ka yi mai kyau za ka gani a cikin gwamnatin, in baka yi mai kyau ba ma za ka gani a cikin gwamnatin. Wannan shine, in sun san da ku, sun san da ku, za su muku magana. In ba san da ku ba, san da ku ba. Wallahi I don't care. Na rantse da Allah, ko a gefen silifas ina ni in zo gida in yi bacci na ma hankali na kwance, because I don't give a shit. Wannan shine magana. Don haka abin da zan ce, mutum ya iya bakin sa su fital kalamin lazi ba naka ba ne ba. Aina lugatul harshe wa arabiyyati, nutsuwa cikin gaggawa, nutsuwa cikin gaggawa ta kama ka, domin akwai makiya a ciki da aka zage abu wanda ba a san da su ba, kuma dole dole ne fa sai an yi zama, sai an san a ina mafita take ta wannan tugwa-tugwan da ake kukullowa, ake cewa Abba ne za a saka siyasa Abba Gida Gida a cikin wannan abin, a lalata magoya bayan Abba Gida. Yau ka ji an kama wancan a mutanen Abba Gida Gida wanda babu abin da suka yi, mu muna gani muna ji kuma da kunnen mu. Yau ka ji an kama wancan a cikin tafiyar Kwankwasiya. Ɗauki ɗaiɗai, ɗauki ɗaiɗai, ɗauki ɗaiɗai ake yi. Kuma duk wanda za a kama mutum ne mai muhimmanci a cikin Kwankwasiya. Wannan shine karo na huɗu. Yarinyar da na ganta lokacin da aka ce Abba Gida Gida an yi rantsuwarsa, billahi lazi gudu take ba takalmi a jikinta. Ta kira ni tana kuka, tana daddanna zagi kaza kaza. Na ce, "Just be calm down, baby." Mutane iri iri sun yi complain, amma ni ba zan ɗora wa kaina ba, ina gefe. Sannan gwamnati yawa ne da ita. Sannan kuma ni na san me ake kira da mutum ya zama gwamna. Idan aka ce mutum ya zama gwamnan state gabaki ɗaya, ba ana nufin shugaban kasuwa ba ne ba ta 'yan barkono. A'a, gwamna ake nufi. Don haka commitment suna da yawa. Wani abubuwan babu mai tuna mai sabida hasada da bakin ciki, sai dai in shi Allah ya sa ya yi tunani wa ɓangaren ku ya zo ya waiwaye ku. Wannan abin kawai kusa a ranku, Allah ya cika mana buri ga baki ɗaya. Ka ji ka ki gani, ka menene, ka menene, kun san me nake cewa. Amma dai ya kamata a duba a cikin wannan tafiyar da kyau da kyau, domin gaba ɗaya an kori mutanen mu, na rantse da Allah, da suke artist da wanda za su goya ma baya, musamman ni ɗin nan, da wanda za a yi kaza, duk sun ware. Wata ma in na kira wayar ta ko wani danna min busy suke yi, duk akan complain complain. Ga mata da aka kakkama yan Kwankwasiya, abin yayi yawa, akwai lauje cikin naɗi. Ana koran mana mutanen mu artist komai da komai da suke NNPP. Kuma ya kamata wannan abu a zauna a yi duba ya zuwa gare shi. Sannan idan mun samu matsala a cikin tafiyar Kwankwasiya, musulhunta kanmu, ba sai mun je daji ba, ba sai mun yi wannan abun kunya ba. Don duk wanda ya ji wannan abun na Sunusi Oscar kuma a ce da Safuwan ne, ya zama abun kunya. Wallahi abun kunya ne, abun dariya a gurin 'yan na'u, a gurin makiya talakawa. Abun so ne wannan. Ba komai zan ce ba da Safuwan da Sunusi Oscar, wallahi tallahi kun sa mun ji kunya a cikin Kwankwasiya. Rigimar da za a daidaita ta a cikin gida ba a daidaita ba, sai da aka je hakkot yau kwanan ka uku a daura a Abuja.
Ya zama wajibi mai amfani da wannan dama wajen jinjinawa wannan gwamnati ta Injiniya Abba Kabir Yusuf Ba don komai ba saboda yadda suka fahimci, musamman makusantan shi gwamna da aƙilai na cikin wannan gwamnatin, suka fahimci cewar mu mutane ne masu dattako, mu mutane ne waɗanda muka cancanci a yaba mana kuma a bar mu mu ci gaba da gwagwarmaya, saboda mu zunguri muke, muna zunguran gwamnati ne, muna mata cakulkuli saboda ta zabura ta yi abin da ya dace.
What?
Yau an waye gari mutanen da suke ganin ba akan daidai muke ba suke mana barazana da cewar za su ɗau rayuwarmu. Yau gashi sun shiga komar hukuma. Wannan mu ne ya kamata a ce mun ɗau wannan mataki a kansu. To amma ka san duk abin da kai haƙuri, wallahi Allah zai isar maka, tunda Allah ya ce wa bashira sabirin, a yi bishara ga mutumin da ya haƙuri, to lallai kan zai isar mana. Mutumin nan kallon mu yayi, ya ce sai mun saka ku a jalala, sai mun saka ku a bala'i, sai mun ɗau rayuwar mutum, ba za mu yadda da adawa ba. Ina aka taɓa gwamnati babu adawa? Yau an waye gari yau a aƙilan gwamnatin nan sun fahimci cewar mu ɗinnan da muke fitowa mu gaya wa gwamnati gaskiya, muna da bambanci da wa'incan bugaggun wayannan ake kira da timawa, wanda su duk abin da aka yi na daidai da wanda ba na daidai ba, duka su a gurinsu daidai aka yi. A haka suke ganin cewar za a zo su ne ya kamata a zo a ce an ɗau. Ya gaya muku ana ba jahilai mukami. Yau gashi nan ɗaya daga cikin kuskuren da gwamnatin ta yi na zuwa ɗebo baƙin haure, 'ya'yan mage, ta zo ta goya su, ta ɗauki SR ta basu. Yau gashi kowa ya ji irin yadda suka fito suka dinga zagin gwamna jiya, suka dinga zagin gwamnatin. Kun shigo garin mutane cin arziki, an ɗauki kayan Kano an taimake ku an baku, kun zo kuna tutiya, kuna neman ku wulaƙanta 'yan gari da wannan mukamin da aka baku, kuna neman ku. Amma yau jiya kuna jin irin batutuwan da suka fito daga bakin wannan yarinya na zagin gwamna da irinsu ire-iren su marasa da'a, marasa tarbiyya. Wannan irinsu ne muke yaƙi da su a Kwankwasiya, ba irin su Safuwan ba. Irin su Safuwan mutane ne wanda suka san me suke yi. Wannan gashi nan ya zo yana kwata yancinsa, ku kuma da yanzu abin takaici a ce a ɗebo yarinya daga makota, a zo a ce zo ki ci tuwo, ki zo kina zagin yan gida. To ba za mu lamunci rena gwamnan mu ba, ba za mu lamunci mutumin da bai san mutuncin kansa ba ya zo ya wulaƙanta mana jami'an gwamnati. A yanzu Injiniya Abba Kabir Yusuf ba gwamnan Kwankwasiya ba ne, gwamna ne na 'yan jihar Kano. Tunda gwamna ne na 'yan jihar Kano, to muna da ruwa da tsaki mu tabbatar da mun kare muhibbarsa, muna da ruwa da tsaki mu tabbatar da mun kare mutuncin gwamna, saboda gwamnan mu ne, ba gwamnan iya 'yan ƙungiya ba. Abin da muke son mu ƙara gayawa gwamna shine muna ƙara jinjinawa hukumar Hizba ƙarƙashin jagorancin Malam Aminu Ibrahim Daurawa, yadda aka zo aka ɗauki mataki akan waɗannan mutane. Mun ji an kama wannan yarinya, to Ubangiji Allah ya shirye ta, ba za mu wannan ba, amma ya kamata a mata hukunci daidai da abin da ta shuka. Sannan muna ƙara jinjinawa shi ba da samu Magaji Mun Gado, muna ƙara kuma ba shawara akan abu a hankali, a yi bincike, kar a zo a shiga cikin haƙƙin ɗan adam. Sannan wannan safuwar muna jinjina masa. Akwai jami'an gwamnatin mutanen kirki sosai, amma abin da ya bamu mamaki, lokacin da aka zo aka ce ga wani abu ya faru, muka ga har da kwamishina SR an zo an tare za a mana taron nan ana za a kashe, za a kashe. Muka ce to sai ka ce jihar Kano ba ta mu bace gaba ɗaya. To yanzu dai mu ba za mu lamunci a ci gaba da zagin gwamna ba, ba za mu lamunta ba. Don haka in kun shirya mun shirya, dan babu wata 'yar iska da za ta tsallako ta shigo garin Kano, a zo a bata abinci, a bata gurin kwana, ta zo ta ce za ta zagi gwamna, mu zira mata ido. Ba za mu lamunci wannan ba, ba za mu yadda ba, kuma za mu iya bakin ƙoƙarinmu wajen kare muhibbar gwamnanmu na jihar Kano mai albarka, insha Allah.